Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogo TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan maraice. Za ku ji cewa a Najeriya wata ƙididdiga ta nuna cewa kamfanonin Google da Microsoft da kuma TikTok sun sanar da goge shafukan mabiyansu sama da miliyan 13 da 'yan kai a Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuma an gudanar da bikin baje kolin kayan amfanin gona da masu fama da nakasa suka nuna. Za mu je wasu ƙasashen inda yanzu haka kuma ke ɗauke da labaran wasanni da kuma shirin jaridu. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su musoma da wannan labari daga tarayyar Najeriya, inda wata ƙididdiga ta nuna cewa kamfanonin Google da Microsoft da kuma TikTok sun sanar da goge shafukan mabiyansu a Najeriya a bara sakamakon saba ka'idoji da kuma yaɗa labarai ko kuma wallafa bayanai da ke iya tayar da rikici. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Hukumar da ke kula da kafafen sada zumunta a Najeriya, NITDA, ita ce ta tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Tana mai cewa mutanen da aka kulle wa shafukan su suna amfani da su ne wajen jefa zaman lafiyar al'umma cikin haɗari. Abinda Muhammad Lawal Mas'ud, wanda aka fi sani da Marafa ko kuma Niger Trick, wani fitaccen mai amfani da shafin TikTok, ya ce wannan ba shakka yana kashe musu gwiwa.
Na ji ba daɗi sosai saboda page ɗin nan nawa da shi yawanci nake ɗaura abubuwa na mutane suke gani. Kuma ni laifin da suke cewa ma na yi laifuka ne da na yi su tun 2024, 2023. So da na masu bayani, sai bayan kwana 2 suka dawo min da account ina. Yanzu ina amfani da account ina.
To amma a ɓangaren ƙwararru kan harkokin fasahar sadarwa da shafukan sada zumunta irin su Mubarak Musa, wanda aka fi sani da Mubaraki TV, ya ce neman suna ne yake sanya masu amfani da kafafen sada zumunta take dokoki, ba wai rashin sani ba.
Shi kansa ɗan adam mai hankali ya san abin da ya dace da wanda bai dace ba. So amma saboda trending ko irin son biyu, zaki ga abu in yana trending, ko mutum bai shafe shi ba yayi ya shiga kawai don ya samu biyu. Misali, magana ake akan wata yarinya da aka ci mutuncinta ko aka yi wani waye, a magana ba a so ta yadu. To amma daga mutum ya fahimci cewa in dai ya magana akan abin zai samu biyu, kawai sai ya zo ya magana ko da zai ci mutuncin wasu. Irin wayannan yayi laifi, to kai tsaye kawai za su iya hukunta shi ko na makamancin haka.
Baya ga shafuka da kamfanonin suka kulle, sun kuma sauke rubuce-rubuce da bidiyo sama da 58,900 da 9,112. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
A gaishe ki Rukayya. A Najeriya dai ƙananan laifuka da ya kamata a cimma tattauna ko kuma sasanta yanzu haka ke kai da dama gidajen yari. A wannan rahoto da Ahmad Alhassan daga Yola ya haɗa mana, za a ji yadda wannan ɗabi'a ke juya tsarin adalci zuwa abin tsoro.
Cewar Comrade Abubakar Abdulsalam, lauya kuma shugaban ƙungiyar kare hakkin jama'a mai zaman kanta wato PMDI, kotuna sun koma shaguna, iya kuɗinka iya shagalinka.
Abun da yanzu aka dawo ake yi shine idan ka samu matsala da mutum a garin da ɗaya da kuke, sai ya je ya haɗa baki da alƙalai ya ba da kuɗi a yanko takarda na kama ka kawai, wato warrant of arrest. Da zumman wato tun da shi warrant of arrest nan aka kawo, wato da ka wuce ka je kotun nan za a tura ka prison ne kawai. To wannan yanzu shine abun da yake faruwa saman ƙananan kotuna da muke da su a faɗin wannan ƙasa.
Ko me ake nufi da takardar sahalewar kamu ko arrest warrant? Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, ya ce.
Takarda ne wanda mai shari'a yake bayarwa, takardan da musamman ba jami'an tsaro ne musamman umarni su kama mutum su kawo shi a wurin ansa tambayoyi ko kuma tuhuman da ake mai.
Sai dai wannan zargi na Comrade Abubakar Abdulsalam yana samun goyon bayan wanda wannan masifa ta aukawa. Daga kai korafi kan wani gini da ake ba bisa ka'ida ba, sai ya tsinci kanshi a magarkama domin taɓa mai uwa a gindin murhu.
Shine sai aka zo da arrest warrant, shine suka ɗauke ni suka tafi da ni. Ba wani magana dai, wani dalili ko wani abu babu shi. Ka kai ni gidan fursuna. Shine ma'aikatan gidan fursuna takardan da aka kai suka ce su ba za su karɓe ni ba kai, saboda takardan nan ba a kai shi bisa ka'ida ba. Suka kira rijistara, rijistara ya zo da mota kofan fursuna, muka koma kotu.
A lokuta masu yawa, harkokin shari'a a Najeriya na ƙoƙarin wuce sanin hatta masana iliminta, wanda hakan ke ƙara darkake sauran kimar da take da shi a idon jama'a. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
A gaishe ka Ahmed Alhassan. Daga tarayyar Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda a wannan ƙasa aka gudanar da bikin baje kolin kayan amfanin gona da masu fama da nakasa suka nuna. Wannan kuwa bayan samun horo na tsawon watanni ƙarƙashin wani shiri da ke neman raba irin waɗannan mutane daga biyar barace-barace. Ga rahoton Hauwa Haliru a wannan shirin.
Ko ba komai, dan wannan shiri da ke ƙarfafawa masu fama da nakasa rungumar aikin gona zai taimaka sosai wajen ganin sun samu abin da za su ci tare da raba su da dogaro da wani domin rayuwa, a cewar sakataren gwamnatin Damagaram Muhammadu Buraima Musi.
Duk wa'anda suke aikata irin wannan mugan halaye irin su bara, mun san ba masu nakasa ce, mutane ne da ba su son aiki. Muna kara ba masu nakasa kuzari.
Sakamakon da aka samu tare da baje kolinsa da aka yi abubuwa ne da ke tabbatar da samun nasarar wannan shiri, a cewar mahaifin wani kurma da ya amfana da wannan shiri.
Yana sa attarugu, yana sa rogo, duk dai kayan lambu yana yi sosai. Dalilin wannan garka da aka mishi ana samun amfaninta sosai.
A nasu ɓangaren dai masu fama da buƙata ta musamman suna bayyana alfaharinsu game da wannan tsari da aka bullo da shi, kamar yadda Mamman Alassan, shugaban ƙungiyar su a jihar Damagaram, ke cewa.
In kai ƙarfin abinci, ka ƙarfin kanka, kuma ka yi ƙarfin abin da zaka je ka nema a wajen wani. Shine muka ce mu ma mu zo mu baza koli a san abin da muke yi. Mutane ne masu lahiyar su lau, zuciyarsu ta mutu, suke zuwa suna barace barace, suna bata ma Nijar suna.
Tuni aka fara ganin sauyi a rayuwar waɗannan mutane, a cewar Malam Adam, wanda makusanci ne ga wani da ke fama da na ƙasar.
A wannan rayuwar shi ta canza sosai, tunda a lokacin nan da bashi da wannan kayan duka, in ya huto sai da yan gidansu an taimaka mishi wani abu hakan ga, kuma sun yi noma su samu su ci, amma yanzu kuɗi yana yawan yawan shiga a cikin gidan nasu.
Manazarta dai na ganin cewa faɗaɗa wannan shiri da kuma ɗorewarsa zai sanya ɗimbin mutane da ke rayuwa irin wannan yanayi su kuɓuta daga barace-barace. Hauwa Gwangwazo a RFI Hausa.
A gaishe ke Hawa. Daga jamhuriyar Nijar sai ƙasar Kamaru, inda kawancen ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam a yankin tsakiyar Afirka wato REDAC suka bayyana fargaba a game da yiwuwar kafa kotun soji da hukunta mutanen da aka kama a ranar 4 ga wannan watan na Agusta saboda nuna rashin amincewa da matakin hana jagoran 'yan adawa a ƙasar ta Kamar wato Maurice Kamto tsaya takara. Maximilian Ngo Mbe ita ce jagorar kawancen Sylvain Souop da ya haɗa ɗimbin lauyoyi da ke fatan ganin an saki waɗannan mutane. Ga dai abin da ta shaida wa RFI.
Parce que nous avons des informations telles que les 25
Mun samu bayanan da ke cewa mutane 25 da ake ci gaba da tsarewa a hannun 'yan sanda za a iya gurfanar da su a gaban kotun soji. Wannan abu ne da ke iya faruwa a Kamaru, saboda so da dama ana gurfanar da fararen hula gaban kotun soji, duk da cewa abubuwan da ake zargin su da aikatawa sam ba hurumin wannan kotu ba ne. Mun shaidi abubuwan da suka faru a gaban kotun tsarin mulki, amma har yanzu babu hujjar da ke nuni da cewa sun aikata wani laifi. Me matsala idan mutum ya fito ya nuna goyon bayansa ga wani ɗan siyasa? Saboda haka bai dace a kafa kotun soji domin yin hukunci game da lamarin da a ƙarƙashin doka kotun fararen hula ya ce ya kamata ta warware shi. Buƙatar mu ita ce a saki waɗannan mutane, sannan a dakatar da duk wani bincike da ake yi game da su. Yin adalci ba abu ne na wasu ɗaiɗaikun mutane ba, abu ne da ya kamata a yi wa kowa da kowa.
Et l'état de droit, ce n'est pas pour les uns, c'est pour tout le monde.
Fasarar kalaman Maximilian Ngo Mbe kenan, jagorar kawancen Sylvain Souop. A ƙasar Mali kuma an kai wasu hare-hare guda biyu kan sansanin sojoji a Farabugu da Birki Were a yankin Segu a tsakiyar ƙasar a ranar Talata da ta gabata. Ƙungiyoyin JNIM da ke da alaƙa da Alka'ida ne suka ɗau alhakin kai waɗannan hare-hare. Kawo yanzu dai ba a bayyana adadin mutanen da suka mutu a hukumance ba, amma wasu majiyoyi na cikin gida sun bayar da rahoton mutuwar sojoji da fararen hula da dama. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ma'aikatar harkokin wajen Uganda ta ce ta kulla yarjejeniya da Amurka don karɓar bakin haure daga ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su samu mafaka a Amurka ba, amma suke ɗarɗar a game da komawa ƙasashensu na asali. Michael Kuduson, gare ka.
A cikin wata sanarwa, babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen Uganda, Bagira Vincent Waiswa, wanda ya bayyana yarjejeniyar a matsayin ta wucin gadi, ya ce akwai sharaɗin cewa ƙasar ba za ta karɓi waɗanda ke da tarihin aikata manyan laifuka ba da kuma yara ƙanana ba tare da iyayensu ba. Sai dai bai bayyana ko za a baiwa Uganda wani kuɗi ko tukuici akan haka ba, ko kuma bakin haure nawa za ta amince a kawo mata, amma ya ce zai fi dacewa a kawo 'yan nahiyar Afirka. Sai dai a ranar Laraba, wani jami'in ma'aikatar harkokin wajen Uganda ya musanta cewa ƙasar za ta karɓi waɗannan bakin haure daga Amurka, yana mai cewa ba ta da wuraren da za ta ajiye su.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ɗora aniyar ta sakeyar miliyoyin bakin haure da suka shiga ƙasarsa ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasashe masu tasowa, ciki har da masu aikata laifuka da suka yi zaman kaso zuwa ƙasashen Sudan ta Kudu da Eswatini.
Malam Kudu, a gaishe ka. A Somalia kuma, tsofaffin shugabannin ƙasar uku ne suka rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mohamud, inda suka zarge shi da sayar da filayen jama'a a Mogadishu ba bisa ƙa'ida ba. Matakin sayar da waɗannan filaye ya janyo ƙwace da kuma korar ɗaruruwan mazauna gari, wanda ya haifar da tashin hankali a wasu wurare na birnin na Mogadishu. A Saliyo kuma, mako guda bayan cika shekaru 8 da abkuwar ibtila'in zabtarewar laka a Freetown, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 1000, ƙungiyoyi da dama ne yanzu haka ke ci gaba da bayyana damuwa ganin ta yadda hukumi suka kauce wa nauyin da ya rataya a wuyansu. Waɗanda suka tsira da rayukansu da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun hitar da rashin aikin hukuma, ana ci gaba da sare itatuwa kuma da ci gaba da aikin gine-gine a gefen da tsaunuka da wannan lamari ya faru ba tare da an shimfiɗa wani tsari na magudanar ruwa na zamani da ya dace a waɗannan yankuna ba. A wani rahoto da ta fitar a ranar Laraba, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi Allah wadai da kisan da ƙungiyar M23 ta yi wa fararen hula sama da 140 a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a cikin watan Yulin da ya gabata. Yanzu haka dai ƙungiyar mai zaman kanta ta bayyana waɗannan kashe-kashe da aka yi a ƙauyuka sama da 14 da kuma ƙananan manoma da ke kusa da gandun dajin Virunga a yankin Rutshuru a matsayin ta'addanci mafi muni da ƙungiyar ta 'yan bindiga ta aikata. Mutum ɗaya ne ya rasa ransa yayin da wasu 22 suka jikkata bayan harba jirage marasa matuƙa guda 574 wanda haɗu da wasu makamai masu linzami guda 40 da Rasha ta kai kan Ukraine, hari mafi girma da gwamnatin Moscow ta kaddamar kan makwabciyarta cikin watan unnan, duk da yunkurin da ake yi a diplomasiyanci na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Abin tambaya a nan shine ko shugaba Vladimir Putin a shirye yake kawo ƙarshen wannan yaƙi da aka kwashe shekaru 3 ana gwabzawa? Masanin siyasar duniya Dr. Abbati Bako ya mana tsokaci a kai.
Shugaban ƙasar Rasha kamar wata barazana ike yi a yanzu na nuna wa duniya da kuma nuna wa yammacin Turai cewar shi a tsaye yake, kuma kamar baya jin tsoron kowa, baya jin tsoron kowace ƙasa, tunda yake yana da ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙarfin makamai. Saboda haka za a sa masa pressure, ma'ana na cewa lalle ne a kawo sasanci tsakaninsa da ƙasar Ukraine, tunda kusan shekara 3.5 na ta wannan dambarwa. Amma dai ina ta barazana ne saboda nan gaba.
Kusan ana ganin kamar shi Vladimir Putin bai shirya amsa duk wani tayi da za a gabatar masa game da yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Ba zai zama baya buƙatar zaman lafiya ba, dole ne a sami wato daidaito da sasantawa, amma dai duk da haka ina ta ƙoƙarin ya nuna ita ƙasar Ukraine cewar bari bari, amma dai abin za a iya sasantawa da ƙarshe, amma ba zai zama abu ne mai sauƙi sasantawa ba.
Masanin siyasar duniya kenan Dr. Abbati Bako. Isra'ila ta fara aiwatar da matakin ƙwace iko ga zirin Gaza na cike a shirin da ta kaddamar da sabon wanda ta kaddamar da wani sabon farmaki kenan kan babban birnin yankin da ke tsakiyarsa, lamarin da ya bar masu shiga tsakani cikin zulumi kan makomar daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta a wannan yaƙi da Hamas da tsakaninta da Hamas da Isra'ila kenan. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto a kai.
Kafin sabon farmakin da ta kaddamar, sai da rundunar sojin Isra'ilar ta baiwa jami'an kiwon lafiya da ƙungiyoyin agaji umarnin ficewa ɗungurungum tare da kayayyakin aikinsu daga arewacin zirin na Gaza su koma kudancin yankin. Wannan na zuwa ne bayan da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa yaƙin da dakarun ƙasar ke yi kan ragowar tungayen mayaƙan ƙungiyar Hamas da suka rage a Gaza. A ƙarƙashin sabon farmakin na ƙwace zirin na Gaza ne kuma Isra'ila za ta ƙara yawan sojojinta da ke filin daga da adadin dakaru aƙalla 60,000, matakin da masu fashin baƙi ke fargabar zai ƙara munin masifar da Falasɗinawa ke ciki na ukubar yunwa, rugujewar tsarin kiwon lafiya da kuma uwa uba salwantar ƙarin rayukan fararen hula. Cikin sanarwar da ta fitar a yau Alhamis, rundunar sojin Isra'ila ta ce tuni ta fara aiwatar da matakan soji a ƙarƙashin sabon shirin na karɓa iko da Gaza, har ma ta samu nasarar ƙwace iko da yankunan da ke zagaye da babban birnin zirin na Gaza.
Nura Ado Suleiman, a gaishe ka. A Brazil kuma, yayin da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ke fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da yunkurin juyin mulki, 'yan sanda tarayya a jiya Laraba sun bayyana cewa Ya rubuta wata wasiƙa ta neman mafakar siyasa ga shugaban ƙasar Argentina Javier Milei, yayin da a halin yanzu dai babu tabbas ko za a miƙa wannan wasiƙar tasa zuwa ga shugaban ƙasar ta Argentina. A ɗaya gefen kuma, dakarun Isra'ila na ƙara ƙaimi wajen ganin sun cimma wannan burin su na kwashe jama'a daga yankin Gaza, lamarin da ƙasashe da dama yanzu haka ke ta Allah wadai da kuma kira ga Isra'ila na ganin ta kauce wa ɗaukar wannan mataki. 5:15. Haka yake, wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, lokaci na sauraron labaran wasanni. Michael Kuduson, barka da shigowa.
Barka, to barka da warhaka Abdullahi, barka dai.
Ga ka shigo tsaf da fulla wata ƙungiya ce wannan?
A gani nan dai kawai a dai sha'ani kawai wai an cuci na ƙauye ba.
Yawwa, yawwa.
To ƙungiyar masu horar da ƙwallon kafa ta Italiya tana wani ƙoƙarin ta tabbatar da cewa an dakatar da Isra'ila daga duk wata gasa ta duniya saboda yaƙin Gaza.
Labari na ƙarshe da na ɗauko kenan ba?
To gabanin wasan neman tikitin zuwa gasar cin kofin duniya tsakanin Italiya da Isra'ila da ke tafe watanni 2 masu zuwa, ƙungiyar ta ce dole a dakatar da Isra'ila, dole ne a ɗau mataki a kanta daga ɓangaren ƙwallon kafa.
Zuwa ba? To me ya kawo zancen ƙwallon ƙafa kuma ya kawo siyasa cikin wannan?
To saboda to to ai abu ne wanda ya shafi kowane ɓangare, kowane sashi na rayuwar al'umma.
Haka, haka,
To kuma kowa yana da dama ya ce wani abu.
haka ne.
Wato saboda haka ne ma ƙungiyar masu horarwa ta Italiya ta rubuta wasiƙa zuwa ga hukumar ƙwallon kafar Italiya dai wadda daga nan za a miƙa wa hukumar ƙwallon kafa ta Turai har ya can gaba gaba.
FIFA kenan ba? A ko yawwa. Ga zuwa haka, haka dai ne. Ashe haka.
To Arsenal ta amince ta biya fan miliyan 67 da rabi kenan a kan ɗan wasan gaba na Crystal Palace Eberechi Eze bayan da ta amshi cinikin daga hannun makwabciyarta Tottenham, watan ta mata wangiu kenan.
Kudu kudu anya ba za mu koma ƙwallon ƙafa ba ko?
A sosai dai ka koma. Ta yi mata wangiu da yake nan, ta amsha ciniki, ana ciniki da makwabciyarta, ita kuma ta ƙwace wannan ciniki.
Mhm.
Arsenal za ta biya fam miliyan 60 lakadan, kana daga baya ta biya ƙari na wajen miliyan 7 da rabi a kuɗin fan kenan fa akan ɗan wasan.
Wai, ka ji ko? Mm.
To inda yanzu ma an ce an kusan kammala batun abin da Arsenal ɗin za ta riƙa biyan ɗan wasan, abin da za ta riƙa biyan sa.
Cinikin kenan dai. Haka,
An gama komai da ƙungiyar Crystal Palace, yanzu batun abin da za a yi biyan su kusan ma an riga an kammala.
haka.
To ana sa ran Eze ɗin yayi gwajin lafiya a Arsenal a wannan Juma'a, watan gobe kenan.
Tabbas.
To rahotanni dai na cewa duk da haka ana sa ran Eze din zai yi wasa a Crystal Palace, watan zai wa Crystal Palace wasan da za ta buga a gasar Turai ta Conference League a daren Alhamis ɗin nan dan yayi ban kwana da masoyansa.
Haka. Ai ka ga Hauwa ma, Hauwa matsa take har tana
Watakila ita ma 'yar Arsenal ce.
yawwa.
To Tottenham dai tana ganin ta gama yarjejeniya da ƙungiyar Crystal Palace, kawai sai Arsenal ta fito kawai ta farfado da aniyar ta sayar da ta sayan dan wasan saboda raunin da Kai Havertz ya ji.
Mhm. Ka ji? Aniyar wasan ba?
Kasan Kai Havertz na Arsenal ya ji rauni kuma ana ganin zai jima yana jinya.
Haka. Arsenal ba? Mhm. Jinya ba?
To tsohon dan wasan ƙwallon kafa na Newcastle, watan tawagar Newcastle kenan Ingila, Alan Shearer ya zargi dan wasan gaba na ƙungiyar da ke neman barin ƙungiyar da ƙarfi da yaji, watan Alexander Isak kenan, ya ce yana rura wutar rikici bayan da ya zargi ita Newcastle ɗin da saba alkawari.
Alexander ba haka. Mhm. Ka ji ko? Alkawari ba?
To dan wasan ƙasar Sweden ɗin ya kasance na biyu a yawancin ƙwallaye a ƙasar Ingila kuma a kakan da ta gabata kenan, amma a wannan karan ya ce dole sai ya bar Liverpool.
To Michael, baka bani amsar tambaya ta ba, wagga hulla da kasa ƙungiyar da sai dai mun gode, sai zuwa anjima.
To godiya da ke.
Madalla. Ajere ajere kamar yadda aka saba ma muna ɗauke da sharhin jaridu. Hawa, tun ɗazu kina ta ƙoƙarin nema a baki, to lokaci yayi. Barka da shigowa.
To Abdullahi Isa, barka da aiki.
Da ina za mu somawa?
To za mu soma sharhin jaridun ne da jaridar Ghanaian Times da ake wallafawa a ƙasar ta Ghana, inda ta wallafa labarin da ke cewa ministan gidaje da raya birane na ƙasar Kenneth Gilbert ya ƙaddamar da tsarin daƙile matsalolin ambaliyar ruwa da taimakon ƙwararru na ƙasa da ƙasa da kuma Bankin Duniya a wani yunƙuri na tunkarar iftila'in da kuma suke fuskanta.
Ghana ba? Mm. Haka, haka.
To jaridar ta ce an ƙaddamar da wannan yunƙuri ne yayin wani gagarumin taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar a birnin. Ghana dai na daga cikin jihohin ƙasashen Afirka da dama da ke fuskantar iftila'in ambaliyar ruwa wanda ke laƙume rayukan mutane da dukiyoyi.
Mhm. Ba Ghana kaɗai ba ma, wasu ƙasashen ai aka duba halin da ake ciki, kin san Afirka ta yamma gabaki ɗaya in ce muna kan igiyar da ke haifar da wannan ibtila'i.
Sosai kuwa. Mm.
Haka.
To jaridar intanet ta Africa News ta yi sharhi ne kan yadda Da mayaƙan IS ke ƙara faɗaɗa har-harensu a arewacin Somalia duk da irin ƙoƙarin da dakarun ƙasar ke yi don daƙile sabuwar barazanar.
Barazana ba?
To jaridar ta ce a halin yanzu da sojojin suka tunkari mayaƙan sun gano yadda suke amfani da rokoki da bama-bamai wajen kai har-hare da kuma yadda IS ɗin ke da alaƙa da wasu ƙungiyoyi irin su mayaƙan Houthi na Yemen.
Huti ba? Haka.
To jaridar Arab News da ake wallafa ta a ƙasar Saudiya sharhi ta kan kalaman shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce yara da dama da ke fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki za su iya rasa rayukansu idan har ba isar da kayayyakin agaji zuwa Gaza cikin gaggawa ba.
Gawa ba haka.
To jaridar ta bayyana cewa shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya ce bayanan adadin yaran da ke fama da yunwa ya rubanya fasau shida tun daga watan Maris ɗin shekarar 2025.
Babban labari kenan.
To kuma ka san wannan ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da a yau ɗin Isra'ila ta ƙaddamar da yunƙuri na ƙarshe na ƙwace zirin baki ɗaya.
Da wannan yunƙuri ba na ƙarshe. Haka, haka.
To jaridar The Guardian ita kuma da ake wallafa ta a Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa kotun koli a Brazil ta baiwa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro awanni 48 domin ya yi bayani kan ikirarin jami'an 'yan sanda na cewa yana son tserewa daga ƙasar zuwa Argentina domin gudun ladabtar da shi da za a yi bisa laifukan kitsa juyin mulki bayan ya faɗi zaɓe a shekarar dubu.
Bolsonaro ba? Da ƙasar ba. Kamar yadda muka ɗauko a cikin labaranmu ba?
Sosai kuwa na ji ka ɗauki wannan labari. To ana sa ran kammala shari'ar ta Bolsonaro a farkon wata mai zuwa. Kuma idan har aka same shi da laifin da ake zarginsa da aikatawa, to zai iya fuskantar hukuncin sama da ɗaurin shekaru 40 a gidan yari.
Zuwa ba haka. Ƙasashen da ke demokuraɗiyya kenan, tsohon shugaban ƙasa kuma ya fuskanci tuhuma kuma ake kyautata ma watakila ɗaure shi.
Haka.
Haka.
Sosai kuwa. To kasan cikin wani kundin da kotun ta bayyana a jiya Laraba, jami'an 'yan sanda sun gano yadda shi Bolsonaro yake neman mafaka a ƙasar ta Argentina ta wani sako da ya aike wa shugaba Javier yawwa inda ya ce yana fuskantar fa matsin lamba a ƙasarsa, a don haka ya zama wajibi yana neman a gaggauta zuwa a cece shi.
Argentina ba? Wasiƙa ba? Javier Milei ba? Ba haka. Haka.
Duk da dai ka san ita wannan wato wasiƙa da ya aika babu kwanan wata ba a
Yanzu da yake dai Hawa baki aika wasiƙa wani neman mafaka wani wuri.
A'a, a'a, to madalla.
To madalla. Hawa Haliru, a gaishe ki. To bari mu koma Najeriya, la'akari da yadda rayuwa ta yi tsada da kuma yadda farashin kayan abinci ya tashin gwauron zabo kenan. Karatu da kula da lafiya sun gagari talakawa. Domin jin yadda rayuwar marasa ƙarfi take musamman a yankunan karkara, wakilin Abdulkadir Haladu Kiyawa ya ziyarci wasu ƙauyuka a jihar Jigawa wanda aka sanya ta cikin jerin jihohi da ke fama da talauci a Najeriya. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To a halin yanzu ina ƙauyen Gandun Mazare da ke yankin ƙaramar hukumar Dutse a nan jihar Jigawa. A wannan ƙauye ba sai an ce maka akwai tulin matsaloli ba, domin kuwa ni kaina da ɗan acaɓa da ƙyar muka samu muka shiga cikin garin. Yanzu haka ina tare da wani malami mazaunin wannan yanki, bari mu ji yadda suke gudanar da rayuwarsu musamman a wannan yanayi na tsadar rayuwa. Da wa muke tare?
To sunana dai Umar Bala, Gandun Mazari.
To la'akari da yadda rayuwa ta yi tsada, farashin abinci ya yi tashin goron zabi, a karatu da kuma kula da lafiya sun gagari talakawa. Yaya kuke gudanar da rayuwarku a wannan yanki?
Wato ɗan jarida, wannan yanayi da muke ciki, abinci ma zan iya ce maka kusan ba zan ce yana gagara gaba ɗaya ba, amma dai yana wahalar samu. Domin wasu ma daga cikinmu akwai wanda sau ɗaya suke samu suke ci a rana. Ka ko ga muna cikin wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya ga matsalar rashin wadataccen abinci a wannan ƙauye, akwai kuma tarin matsaloli da suka dabaibaye al'ummar ƙauyukan da ke yankin. Na zanta da wasu dattawa.
Ni sunana Uba da Gandun Mazare. Wanda muke ciki ba hanya, ba kuma asibiti. An banda makarantar nan ita ma gata ruwa ya tafi da ita. Ba mu taɓa cin moriyar gwamnati ba tukun. Sai dai mu yi ta shan wahala, wahala muna sha.
Mutare Halilu. Eh, muna fama da zaizayar ƙasa. Ga masallacinmu, babban masallaci ne, amma kuma gangami ya sako mana shi gaba. Makarantar mu gangami ya tafi da ita. Rijiya ba mu da ita tsayayya. Guda ɗaya muke da ita duk garin nan. Mun kai mutum ya kai sama da miliyan, amma rijiyar mu guda ɗaya ce.
Duk da wannan yanayi na rashin ababen more rayuwa, duk inda ka zaga a ƙauyen Gandun Mazare yara ne ke wasa. A ƙauyukan da ke da asibitin shaka tafi kuwa, Tsananin talauci ne ke hana al'ummar yankin zuwa asibiti idan ba su da lafiya. Muhammad Zulyadain jami'in lafiya ne a wani asibiti da ke Nafara ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Wani mutumin yana son ya zo asibitin amma ba shi da yadda zai yi ya zo, sai jikin ya yi tsanani kaga an zo asibiti. Mu kuma misali asibitin wani karkara, kaga ba mu da kayan aikin da ya kamata a ce mun yi amfani da su na yadda za mu duba mutum irin wanda ya kasance mutum ya jikkata sosai.
Ko gwamnati ta san waɗannan matsaloli? Na tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar jin ƙai da ayyuka na musamman Auwal Ɗanladi Sankara, amma bai amsa ni ba. Al'ummar yankunan karkara ba iya Nafara da Gandun Mazara ba suna fatan rabauta da ayyukan more rayuwa. Abdul Ƙadir Haladu Kiyawa, RFI, daga Jigawa a Najeriya.
A Najeriya dai, gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar Uba Sani ya ce matakin soja kawai ba zai iya magance ayyukan ta'addanci da ake fuskanta a wannan ƙasa ba yanzu haka. Gwamnan ya ce ya zama wajibi a magance matsalolin da ke haifar da matsalar baki ɗaya da suka hada da talauci da nuna bambanci da rashin shugabanci na gari da kuma baiwa matasa dama. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abubakar Sadiq Muhammad, tsohon malami a Jami'ar Ahmadu Bello, akan matsalar ta tsaro a Najeriya, ga kuma yadda zanta ta gudana.
Ka gudanar da bincike mai zurfi dangane da wannan matsala ta tsaro. Yanzu wasu suna cewa a zauna da 'yan bindigan na a yi sulhu domin su aje makamansu. A shekarun baya wasu jihohi sun yi an koma ruwa.
Ai mutane ne da suka wahala su ne suka fara koma sulhu da 'yan bindiga din. Sun ga gwamnati ba za ta iya kare su ba. Abin da ke faruwa kenan.
Kana goyon bayan sulhu?
To ya za me za su yi? Yau a zo a kashe ku, gobe a zo a kashe ku, jibi a zo a kashe ku. Ku ji an ce an fidda kuɗi kaza za a yaƙi 'yan bindiga ko 'yan ta'adda, ba biyan buƙata. A mutane ne suka galabaita. Inda ake wannan, a gaskiya jami'an tsaro suna da ƙarfi, sun yaƙi 'yan ta'adda ɗin. To a lokacin in aka yi stalemate ko aka ci ƙarfinsu, za a ce to a zo a yi sulhu. A lokacin za ka yi sulhu. A za ka yi sulhu in kana da ƙarfi, in ka fi 'yan ta'addan ƙarfi ko za ka yi sulhu. Amma ka san in ka ce sai ka murƙushe su gaba ɗaya ba zai yiwu ba. To sai a yi sulhu don a rage kafin abin asaran mutane da sauransu da kuɗi ko sai a zauna a yi abin da ake yi kenan. To yanzu abin da ke faruwa a Nigeria is the other way round. In fa kafin zo ana cewa kowane yaƙi a dole ƙarshen ta za a zauna da mutane ko ba da abokinka ake sulhu ba, saboda ba faɗa tsakaninka da abokinka, da makiyinka da wanda kuke faɗa da shi, da su ake sulhu. Yasa ake tura suke cewa wai kinetic da non kinetic approach. So duk abin biyu ake amfani da shi. To gwamnoni suka ce ba za a yi sulhu ba ko shikenan, amma sai su nuna suna da ƙarfin da za su murkushe wannan mutane. To ba su nuna ƙarfin da za su murkushe mutanen ba. Tun mutane na yadda da abin da gwamnati ke faruwa, sun zo sun ce kai, wannan abin ba zai yiwu ba. Su da kansu suka koma suna, ba za ka iya zargin su ba, saboda abin da ke faruwa ne. Mutane fa suna aiki da experience ɗinsu ne, ba abin da aka sa musu a kwakwalwarsu da lokacin da aka haife su ba. In suka ga wannan shi ya fi musu amfani, ya fi musu alheri, abin da za su yi kenan. A wurare da yawa, a Zamfara an yi, in some areas an yi, suna zaman lafiya. A Katsina akwai inda aka yi sofa, suna zaman lafiya. Amma inda akwai shugabanci, bayan waɗannan mutanen su yi, ba gwamnati kawai koma baya za ta zauna ba, za ta yi nazari ta ga me yasa wannan approach da muka yi da ya yi failing, ko in kuma abin da ya kamata a yi kenan, a'a, me yasa ba za mu faɗaɗa ta ba? Su ɗauki wannan lokacin da aka ɗan samu peace da waɗannan mutane, su daɗe reinforcing kuma su ƙara kaifin method ɗin da suke amfani da shi na faɗa su yi, ko da abin ya yi failing.
To amma ga mutanen wannan yanki, kamar gwamnati ta gaza musu kenan.
Of course ta gaza mana.
Tunda yanzu in an yi sulhun za su dinga baiwa 'yan bindigan kuɗi na kariya da suke cewa suna karɓa. Kuma su biya harajin gwamnati.
Wannan temporary kana ji, in akwai shugabanci yanzu ne ya kamata su sake jan ɗamara, ko abin da suka yi da bai kai ga cin burinsu ba, ko sai a sake zaunawa a ja ɗamara a sayan da za a yi. To amma yanzu su mutanen sun ga gwamnati ta kasa, ba za su iya zuwa gonansu ba su yi noma ko a kashe su. Aka zo in some areas da bandit din suka take over, sai su ce okay, za mu yarda ku yi noma, sai kun biya kuɗi kaza kafin ku je ku yi noma. An yi haka a Birnin Gwari ko? Bayan ku yi noman sai kun ba mu kuɗi kaza kafin ku je ku girbe, ko in za a je kasuwa sai an ba su. Abin da ke faruwa kenan. Ba gwamnati in some areas, yan ta'addan ma ba sa yarda ma a yi noma din. In an je mutane na noma su bi su kakkashe su.
Kullum baka ji a rediyo mutane su don Allah ku kawo mana ɗauki, don Allah ku kawo mana ɗauki, babu. So akwai dai walakin.
Tattauna kenan tsakanin Dr. Abubakar Sadiq Muhammad da Bashir Ibrahim Idris, tsohon malami a Jami'ar Ahmadu Bello, a kan matsalar tsaro a Najeriya. Bar mu shiga bitar wasu daga cikin kanun labaran duniya kafin mu je ga shirinmu na gaba. Kun ji cewa ta ƙididdiga ta nuna cewa kamfanonin Google da Microsoft da kuma TikTok sun sanar da goge shafukan mabiyansu a Najeriya sakamakon saba ka'idoji da kuma yaɗa labarai ko kuma wallafa bayanai da kan iya tada rikici. A jamhuriyar Nijar kuma an gudanar da bikin baje kolin kayan amfanin gona da masu fama da nakasa suka nuna.